Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Har yaushe za ka kasance kana fushi, har yaushe za ka na rayuwa cikin da na sani? Kai, da na sani abu mai rage ƙarfi ne. To ina fata da ban, ina fata da na, to in baka yi ba baka yi ba, idan ka yi ka yi. Amma yanzu yau ne, saboda haka mu zama mutane yanzu, domin ban gaskiya abun yanzu ne. Ban gaskiya ba abun jiya ba ne, ban gaskiya ba na gobe ba ne. Yau ina da ban gaskiya Allah zai biya bukatan jiya da yau, ina da ban gaskiya Allah zai biya mani buƙata na gobe. Ina so in ɗago ka daga kowace irin rashin ci gaba da katsewa ko wani abin da yake jan ka baya, saboda kana da ikon Allah a cikinka kuma baka makara ka sake farawa ba. Ko da menene ya faru a rayuwarka, ko da menene ka yi ko me aka yi maka, bai yi latti ka koma zuwa ga farkon farawa ba. Samsam baka makara ba. Amma gobenka baya da nasaba da rayuwanka na baya. Don haka yau ne ranan da makoki zai kare. Kuma za mu samu shiri na biyu wanda a koyaushe shine mafi kyau. To za ka yi tunani, na ɓata shirin Allah domin rayuwata, na ɓata shiri na A. To ka san gaskiyan shine ko da ka yi hakan ba damuwa ba ne sosai, saboda in ka koma ga Allah ka ce na san za ka fanshe ni, shirinsa na baya zai fiye da na farkon zai taɓa iya zama. Sama'ila ta fari Sura 16. Ubangiji ya ce wa Sama'ila, har yaushe za ka yi makoki domin Saul, da shike na ƙi shi da zaman sarki bisa Isra'ila? Yanzu ka san, Sama'ila ne wanda ya shafe Saul ya zama sarki kuma ya yi aiki da shi. Idan ka sa lokaci sosai a cikin wani abu sosai kuma ka sa lokacin addu'a a cikin wani abu, yana da wahala ƙwarai idan abun ya ci tura. To Saul bai iya zama abun da ya kamata ya zama ba. Ba laifin Allah ba ne, ba laifin Sama'ila ba ne, ba laifin mutane ba ne, laifin Saul ne. Kuma lallai abin da ya faru shine ya yi takama da kansa, ya yi fahariya da kuma kasancewa da halin ji da kansa. A ƙarshe Allah ya sauko da shi ƙasa daga can sama inda ya bar shi ya zauna. Yanzu Sama'ila yana makoki, yana fushi da abin da ya faru da Saul. Sai Ubangiji ya yi magana da Sama'ila ma annabi ya ce, har yaushe za ka yi makoki domin Saul? Na ƙi shi shi kenan. Yanzu sai ya ce, ka cika ƙahonka da mai ka tafi a aike ka ta wurin Yesse mutumin Baitalami, gama daga cikin ‘ya'yansa na zaɓo sarki. Bari in gaya maka wani abu, Allah baya taɓa kasancewa baya da shiri. Kana ji na, ko da yake akwai matsaloli da yawa a ƙasarmu yanzu haka, na ba da gaskiya Allah yana da shiri. Idan har zai samu wani wanda ya tashi ya ɗauki mataki, ko kuma waɗansu mutane, Allah yana da shiri. Kuma yana da shiri domin rayuwarka, yana da shiri domin iyalinka, da shiri domin aikinka, da shiri domin lafiyanka. Kuma duka abin da za ka yi shine kada ka kasance da wannan halin. To ai na makara, na ɓata rayuwana kuma na makara. Zan zauna a nan kawai in kasance da hali mara kyau sai Yesu ya zo ya same ni. A'a, ba za mu yi wannan ba. Har yaushe za ka yi makoki? Ka san, a ƙarƙashin dokar tsohon alkawari kuma wanda yana burge ni, an yarda masu su yi makoki na kwana 30 kaɗai. Doka ce wanda idan wani ya mutu za su yi makoki na kwana 30 kaɗai. Yanzu na san wanda yana da tsanani kuma bana shawarta cewa idan ka rasa wani wanda kana ƙauna ka manta da shi a cikin kwana 30 ba, amma ina jin akwai ka'idan a nan. Har yaushe na yi makoki domin an ci zarafina a yarinta na kuma iyayena ba su taɓa kaunace ni ba, ba kuma ƙauna na gaskiya ba. Har yaushe na yi makoki a kan hakan kuma wane tsawon lokaci na ɓata? To ya fi lokacin da zan so ka ɓata inda abin ya faru da kai ne, kuma ina so ka koya daga gogewa na, cewa baya taimako ka yi ta makoki akan abin da ba za ka iya yin komai a kai ba. Amin. Har yaushe za ka yi makoki, har yaushe za ka kasance kana fushi, har yaushe za ka na rayuwa cikin da na sani? Kai, da na sani abu mai rage ƙarfi ne.
To ina fata da ban, ina fata da na, to in baka yi ba baka yi ba, idan ka yi ka yi. Amma yanzu yau ne, saboda haka mu zama mutane yanzu, domin ban gaskiya abun yanzu ne. Ban gaskiya ba abun jiya ba ne, ban gaskiya ba na gobe ba ne. Yau ina da ban gaskiya Allah zai biya bukatan jiya da yau, ina da ban gaskiya Allah zai biya mani buƙata na gobe. Me yasa Yesu ya kira kansa mai girma, kuma me yasa Allah ya ce ni ne wanda ni nake? Saboda ba shi ne mai girman da da nake ba. Kuma bai kira kansa mai girma da zan zama ba. Akwai sako a nan, ya ce ni ne, ni ne, ya ce me yasa ka firgita da damuwa, ni ne, ina nan domin ka a rayuwarka yanzu a inda kake a yau. Kuma komai zai iya canzuwa idan kana tafiya ta hanyar da ya dace. Ba ina cewa wai damuwowinka za su tafi da zaran ka fita daga ginin nan ba, amma za ka iya fara ta hanyar da ya dace ta wurin samun sabon hali ta fuskantar rayuwa. Muna barin abin da ya wuce a baya. Muna da rayuwa da ya wuce, amma godiya ga Allah muna da gobe. Amin. Maimaitawar Shari'a Sura 34, aya 7 da 8. Musa ya yi shekara 120 sa'an da ya mutu, idonsa bai makance ba, ƙarfin jikinsa kuma bai ragu ba. Ina son wannan. Sa'an da Musa yana da shekaru 120 kuma ya mutu, yana da ƙarfi kamar ɗan saurayi. ‘Ya'yan Isra'ila suka yi kuka domin Musa cikin filaye na Moab kwana 30. Kwanakin kuka fa cikin makoki da aka yi domin Musa suka ƙare. Joshua Sura 1 aya 1. Bayan mutuwar Musa bawa Ubangiji, sai Ubangiji ya yi magana da Joshua ɗan Nun, baran Musa. Aya 2, bawa na Musa ya mutu. To kasan za ka karanta wannan amma ba za ka samu komai a ciki ba, amma a gare ni wannan na faɗin abu da yawa, saboda sun riga sun sani cewa Musa ya mutu. Sun rigaya suna makokin Musa kwanaki 30, don haka me yasa Allah ya zo yana sake cewa Musa ya mutu? Saboda akwai sako mai zurfi a can, yana faɗin cewa yanzu lokaci ya yi domin a ajiye wancan a ci gaba. Haba mana, idan kana da mafarkin da ya warwatse, lokaci ya yi domin ka yarda wancan ka samu sabon mafarki. Yana ƙoƙarin cewa idan ka faɗi a baya, baka kasa ba saboda ka yi wani abun da bai aiki ba. Ko yaushe akwai sukuni domin sake sabon farawa, za ka iya farawa ko yaushe kuma. Amin. Musa ya mutu. Sai ka tashi, ina son wani, ka tashi ka yi tafiya. Ka tashi ka maye gurbinsa. Ka ƙetare wannan Urdun da kai da dukkan wannan al'umma zuwa cikin ƙasa wanda nake ba su. Aya 3 yana da amfani ga rayuwarmu. Kowane wurin da tafin sawunku za ya taka, na rigaya na baku kamar yadda na yi alkawari wa Musa. Ka gani, Allah na cewa na rigaya na shirya maka hanyan. An rigaya an shirya komai. Allah ya rigaya ya yi duka abin da ya buƙata ya yi. Yanzu ya ce, ka tashi, ka manta da baya, ka fara tafiya gaba. Kuma duk inda tafin sawunka ya taka, na rigaya na baka, naka ne, amma sai ka ɗauka. Haba mana, ya kamata ka fi yi murna fiye da haka. Bai ce ka je ka zauna cikin kujera sai in kai shi gaban ƙofar ka ba. Kuma wannan ne yadda muke yi wani lokaci, zan je in zauna cikin kujera in mike a nan, kuma ka san kuma Allah zai, ina buƙatar abu al'ajibi Allah. Allah ya ce ka tashi. Ka manta da baya. Kuma duk inda tafin sawunka ya taka. Haba mana, kana buƙata ka yi wasu abubuwa makanka a rayuwarka. Akwai wasu abubuwan da kai kaɗai ne za ka yi, kuma in baka yi su ba, ba abun da zai taɓa yin aiki a rayuwarka. Bari in gaya maku wani labari mai bakin ciki amma mai amfani. Yana zuciyata a wannan ƙarshen makon in gaya maku, ko da yake na taɓa faɗan wannan, amma akwai wani a nan da safe nan da yana buƙatar ya ji wannan. Da ina da ƙani ɗaya, na ce da ina da saboda shekaru kaɗan baya, shekaru 3, 4 baya, ya Mutu a wani kangon gida a can California. Baya da gida. Jarababbe don shan ƙwaya da giya da magunguna. Kana cewa, Joyce, ta yaya cikin duniyan nan ɗan uwanki zai kasance a wannan yanayi? Saboda duk abin da muka yi masa ba zai iya yin komai ma kansa ba. Ba za ka iya gyara wani wanda baya so ya gyaru ba. Amma za ka iya ɓata rayuwarka kana ƙoƙari. Kanina ya shiga soja yana da shekaru 17. Ko da yake ba a yi lalata da shi ba, amma an ci zarafin shi har ma kamar a zahiri ba shi da uba, kuma ko ne misalin ubana ya zama mashi misali ne mara kyau. Sai ya shiga soja yana shekaru 17, iyayena suka cika takardu, kuma sa'an da yake Vietnam ya koyi shan ƙwayuka, kuma ya ci gaba da samun matsala da wannan a duka rayuwarsa. Kana cewa, ayya Allah sarki, watakila ba zai iya jurewa ba ne. Ka gane, kanina kullum ba shi da hankali, yana neman wanda zai yi masa koyaushe, yana da wannan hali na cewa wani ya kamata ya yi mashi. Shi ne ɗaya daga cikin dalilin da ‘ya'yan Isra'ila suka daɗe a kungurmin daji, suna da wannan halin daidai wani ya yi mani. Koyaushe in suka shiga matsala domin yin zaɓi marasa kyau, za su ɗaura wa Musa laifi, har ma su ɗaura wa Allah laifi, su so su koma Masar. Shi yasa abin da na yi magana a kai a daren jiya yana da amfani, ko da kana jin jiki ka ci gaba da tafiya gaba. Ka ci gaba da yi abin da za ka yi idan baka jin jiki. To sai aka yi ƙanina shine mutumin kirki, ina nufin za ka so shi ƙwarai. Ina nufi yana da mutunci, yana da farin jini, yana da kyau. Ina nufi yana da kyan fuska, kuma yana da yawan annashuwa da son ƙarfafawa. Kuma yana da ƙwarewa sosai. Kuma bana tsammani akwai wani abu wanda ya fi ban haushi fiye da wani wanda yake da ƙwarewa sosai baya yin komai kwata-kwata, ba komai wofi, babu komai da rayuwarsa. Yana da ban tsoro, yana da hatsari. Kada ka ɓata rayuwarka. Kada ka ɓata rayuwarka. Kuma don Allah kada ka zama da halin sai wani da ba ya kamata ya yi maka abin da ya kamata kana yi wa kanka. Dukanmu mu ɗauki alhakinmu, mu ɗauki matsalolinmu, mu ɗauki alhakin halayenmu, kada mu ɗaura wa wasu laifi. To ba zan yi haka ba da ba ka yi ba. A'a, a'a. Idan mutum ya yi abu ba daidai ba, akwai abin da yake tafiya a cikinsu da yana bukatan gyara. Kuma sai mun ɗauki alhakin wannan, ba abin da zai iya canzawa. To dai, kanina ya dawo daga yaƙi, kuma abin ya dame shi ta hanyar da bai dace ba, babu shakka akan wannan. Ya yi aure, amma auren bai daɗe ba, ya samu ɗa amma ba zai iya kula da ɗan ba. Shi ne ɗaya daga cikin irin iyaye nan da ba za su biya kuɗin kula da 'ya'ya, sai ya ɓace abinsa zuwa Arizona, ya zauna na shekaru da yawa da yawa. Bayan shekaru da yawa sai muka samu kira ta waya wata rana cewa yana matukan bukatan taimako, yana so ya canza rayuwarsa kuma yana so ya koma gida, ko za mu je mu kawo shi. Sai muka aika mashi tikitin jirgin sama, ya dawo gida, muka tarye shi a tashin jirgin sama. Wasu daga cikin hakorinsa sun ɓace, lafiyansa ya taɓarɓare. Don uwana Tillo, ina ƙaunarsa. Ban samu sukunin kasancewa cikin iyalina ba. Na yi murnan ganin shi, sai muka kawo shi gidanmu, kuma David ya zauna da mu na shekaru 2. Kuma muddin yana zama tare da mu, na sa masa ido taku bisa taku, ina gaya masa abin da zai yi. Yayi kyau, ya bar shan ƙwaya, ya bar shan giya. A ƙarshe muka bar shi yana aiki a ma'aikatan bishara, yana tafiya tare da mu. Ina nufi ya sami sukuni da yawa, abin kyama ne. Ina nufi da ya zama mai matsayi babba a wannan aikin bishara kuma ya yi tafiya yana zagaya duniya da ya ba da kai. Amma wasu abubuwa daban suka faru, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru, da zarar ya koma ƙarƙashin tsarin samun tallafi daga gwamnati, sai gwamnati ya biyo shi da zancen biyan kuɗin kula da yaro, wanda ya kai dala 60,000. To sai ji cewa kamar an kaɗa shi a nan, kuma kamar yadda ba zai taɓa iya rarrafe ya fito daga ƙarƙashinta ba. Ya samu loya, aka taimake shi, aka rage kuɗin zuwa ƙasa, ko da yake har yanzu ka gane kuɗi mai ɗan yawa ne. Sai suka fara taɓa albashinsa, kuma baya so ya ɗauki alhakinsa. Ya kamata da ya tsaya ya ce, na cancanci wannan, ban yi abin da ya kamata in yi ba.
Kuma yanzu zan biya, kuma ban damu da tsawon lokaci da zai ɗauka ba, zan biya. Kuma da ya kasance da wancan halin, Dave da ni muna da shiri mu taimake shi. Amma muna jira mu ga abin da zai yi. Ina mamaki yadda Allah baya taimakon wani ba tukuna, domin yana jira ya ga abin da za su yi. Haba mana, ina tsammanin wannan kalma ne ga wani a wannan wurin yau. Baka fahimci yadda Ubangiji baya tafiya ba tukuna, kana jiran Allah, Allah kuma yana jiran ka. Amin. Za ka ɗauki alhaki, ka ce ni na yi wannan shirmen, daidai ne in ɓata wasu shekaru in goge shi. Na ba da kuɗi fiye da yadda nake da shi yanzu, kuma ina da bashi a kaina da yawa. Wannan na nufin sai na rayuwa da tsafta kuma watakila yin aikin tukuru na shekaru 4, 5, 6, 7, amma na cancanci hakan. Allah, zan yi abin da zan iya yin, amince da kai in yi abu da ba zan iya yi ba. Ka fara ɗaukan alhaki, sai ka fara samun ƙarfin ikon al'ajibin Allah a rayuwanka. Sai bayan shekaru 2 na ji ƙarfin hali, kuma Dave ya yarda cewa lokaci ya yi da ɗan uwana zai fita ya yi komai wa kansa. Ba na bukatan kiwon mutum mai shekaru 50. To sai muka taimake shi sami gida, muka shiga yarjejeniya. Mun sama masa mota, yana da aiki mai kyau, mun taimaka masa ya samu kujeru da komai. Ban tsammani ya kai sati 3 ba, sai ya fara komawa tsarin rayuwar shi na da. To, a gajarta dogon labari, ya karasa da sake barin gari kuma ya ɓace na waɗansu shekaru kaɗan, kuma lokacin da zai kira ni kaɗai shine in ya shiga damuwa. Ayya yar uwa, za ki taimake ni, ina kurkuku. A'a dai, ba zan fita da kai daga kurkuku ba. To ke mai bishara ne, kina taimakon kowaye. To ka san. Haba mana, ba za ka bar wani ya ɗaura maka tsarguwa ba saboda ba su yi abin da ya kamata suna yi. Sai ɗaya daga cikin matan da yake zama da su ta kira ni, tana ɗauke da surukina kuma tana so in buɗe mata asusu a banki domin ita da ɗan uwana. Saboda suna cikin yanayi mai matsala sosai kuma suna bukatan taimako, kuma tana kiran kanta mai bishara. Ka san me? Gara ka san kai wane ne cikin Kristi, saboda Shaitan zai tara maka lodin zargi a kanka wanda baka buƙata ka ɗauka. Ya kamata ka ɗauki alhakin kanka, amma ya kamata ka bar kowa su ɗauki alhakinsu. Ina mai taimakon duka mutane, amma bana taimakon mutane da suna so su yi amfani da ni kawai kuma ba za su taimaki kansu ba. Yanzu ban san ko me yasa nake jin in kawo wannan maganar yau ba, amma mai yiwuwa kalma ce wanda ta dace ga wani. Amin. Ba za mu taimake mutane da ci gaba da gurgunta su ba. Kana wurin? Kauna na gaskiya wani lokaci sai ya zama da ɗan wuya. Sai a ƙarshen ya sake kira yana son ina bukatan taimako, muka sa shi cikin kula na warkaswa a zahiri na cibiyar makarfi na Los Angeles, can inda na san su Barnett, kuma na san za su kula da su sosai, kuma har sun gaya mani a gefe cewa idan ya yi kyau har ma za mu ba shi aiki a nan, har ina cewa ya yi kyau. Wani sukuni yana can na kwana 30. Ya bar shan ƙwayukan, ya bar shan giya, ya zama da tsafta. Suka sa shi aiki plumber domin yana da ƙwarewa aikin plumber. Sai ya je wurin shugaban ma'aikatan ya ce, ka san me, kuna da kirki, na gode da taimakon ku ƙwarai, amma wannan ba don ni ba ne, ina so kawai ka kai ni cibiyar VA ka sauke ni. Ka san don me yake so a saukar da shi a wancan wurin? Saboda yana so ya sayi maganin kashe zafi. Sai kuma abin haushi, ya mutu a wani kangon gini. Abin ban tsoro, abin ban tsoro. Yana nan da daɗewa har ma ba a iya gane shi daga abin da ya rage daga gawan shi. Amma ka san yadda aka gane shi? Yana da ɗan boron, sai kuma a cikin boron shi yana da tambarin lamba na Joyce Meyer Ministry na lokacin da ya yi mana aiki. Ka san don me nake tsammani ya kasance da wannan? Ina tsammani shine abu ɗaya da yake alfahari da shi. Wancan wani lokaci ne a rayuwar shi. Wancan lokaci ne a rayuwarsa, lokacin da yake da daraja. Ba za mu daraja kanmu ba idan muna tsammani kowa ya yi mana abin da ya kamata mu yi. Ina gaya maka yanzun nan, baka makara ba. Don Allah ka saurare ni, baka makara ba.
Za ka iya kawar da wannan damuwan, za ka iya kawar da wannan rashin ƙarfin halin, za ka iya kawar da duk abin da kowa yake cewa da duk abin da kowa ya yi. Za ka iya samun warkaswa, akwai fansa, akwai sabon mafari gare ka cikin Kristi, baka makara ba. Kada ka gaskanta da wannan ƙaryan cewa ka makara. Ka ki ka faɗawa cikin tarkon tsohon rayuwarka. Filibiyawa Sura 3 aya 12. Ba cewa na rigaya na samu ko kuwa an rigaya an cika ni ba, amma ina nace bi. Ko na samu in ruski wannan da Kristi Yesu Almasihu ya ruske ni dominsa, wannan ya zama mani ɗaya daga cikin nasi mafi daɗi. Ba don kawai Bulus ya ce ina ci gaba ba, amma me ya ce yana ci gaba ya samu? Ya ce ina dagewa, ina riƙe wannan domin abin da Kristi Yesu ya mutu domin ya same ni. A wani fasaran yana cewa Yesu ya mutu domina saboda in samu kyakkyawar rayuwa wanda yake abun gwanin ban sha'awa, kuma zan ci gaba in kara kai ne har sai na samu wannan rayuwa da ya mutu domin samu. Haba mana, akwai wani a gida cikin wannan ginin yau? Za ka iya samun koshin lafiya, za ka iya samun daraja, za ka iya samun biyan bukatanka na kuɗi, za ka iya samun dangantaka ko da yaya aka ji maka a da, za ka iya ƙauna har yanzu. Kada ka keɓe kanka, ka ware kanka daga kowa kawai don kana tsoron kada a bata maka rai ba. Kana ji wa kanka idan kana rayuwan kaɗaici a ware kuma kana rayuwa cikin tsoro kada ka yi hulɗa da wani. Kuma zai yiwu in ci gaba in gaya maka cewa in ka cuɗu da mutane za ka jikata. Bari mu zama da gaske a kan shi. Amma za ka warware saboda mai warkaswan yana rayuwa a cikinka. Aya 13, ‘Yan uwa, ni ban mai da kaina na ruska ba tukunna. Amma abu ɗaya nake yi, tunani na ɗaya ne. Kana jin tawali'unsa? Ina manta da abubuwan da ke baya, ina kutsawa zuwa ga waɗanda ke gaba. Yana kusan kamar cewa bayan yana bi na, yana ƙoƙarin jawo ni baya. Amma ina ki, ina ci gaba, shine kuduri na ɗaya, shine burina, zan sami rayuwar da Yesu yake so in samu. Kuma a gaskiya wannan shine kudurina a matsayi mai wa'azi. Muna da mutane da yawa da aka ceta a ƙarƙashin gidauniyarmu, amma ni ba mai bishara kawai ba ne, ni mai koyaswa da magana ne, kuma ina da tashe na musamman a koyaswata. Tun daga lokacin da Allah ya kira ni in koyar da magana, ina da wannan kuduri na koyar da masu ba da gaskiya yadda za su tashi tsaye su zama mutanen da Allah yana so su zama, su kuma samu abin da Allah yana so su samu. Gaskiya ba zan iya da masu ba da gaskiya matsorata, masu gunaguni, raunanu da marasa kuzari ba. Wannan ba shi ne Yesu ya mutu domin mu samu ba. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.